Hali bakin launi ba su san alkunya ba.
Ina jinki.
Kai ka ga malam, ni fa kar ka bata min rai, saboda ni fa da na dawo a gidan nan fa ba fa soyayya na zo yi ba. Ko yanzu idan ba dan babana ya takura min ba, ba zan fito ba.
Waye malam nan? Ni ne malam?
Binta, me haka? Haka muka da ke? Haka alƙawari yake? Ya na kanki da wannan katon, me haka?
Waye wannan kuma?
Dan Allah Binta, menene? Dan Allah ne ke wannan? Ai ba haka muka da ke ba. To wannan baba, ai ba alƙawari ba haka yake ba.
Kai! Me ka nan dinan nan gurin?
A kun ma san shi?
Me ka nan gurin?
Binta, kin san ina son ki ai.
Kai, za ka ci ubanka, ina magana kana Binta? Kai ka haife ta, wai uwarka ce ne wanda ya ko?
Wallahi baba, mutuwa zan yi in ka.
La, dan girman Allah ka mutu, idan ba zo nake ka mutu ba Allah ya tsira, ka dame ni. Kai banda ka ban nan nace.
Ni zan ma magana.
Binta.
Ki kora ko ci uban.
Kai.
Kai.
Kaga. Kaga. Kaga.
Kaga dalla malam, yi wa mutane shiru dalla, wannan me haka?
Wallahi, wallahi ka banna.
Dalla.
Wallahi idan mutumin nan ya fito ba zai ma daɗi ba.
Ta hauka, mutane ba ku san menene soyayya ba.
Kaga,
Kai ka san soyayya tunda ba a san ka tafi ba kai take so ba.
Oh, ni ne ba a so?
Me za a yi da kai to? ₦5 ba za a siye ka ba.
A, dawo dawo mana. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Kaga siriki na gada.
Ku ci gaba da soyayya da ita har yau matanade.
An gama. Kaga siriki na gada. Da mana mara kunya.
Kin ga kika sake kika yi makallan ba za ki ci ubanki wallahi. Na gaya miki. Wallahi kika sake kika bata wannan, wallahi ki ci ubanki. Na rantse da Allah kika sake kika yi abin da ransa zai ɓaci. Ka lallaba ta. Ku ringa soyayya, what ina dukan what. Na ji a Lagos. Na gaya miki wallahi kika sake kika bata min rai wallahi tallahi ko idan ba akan wannan zan iya lima miki wuka ba Allah ya tsina.
A'a, kar kai mun asara. Wannan ai sai kai mun asara.
Ka kaya mata kalaman soyayya masu daɗi ka sanya zuciyarsa waɗannan mara zuciyar. Wallahi kwana ne ina tashi lafiya lau kafin ɗan iskan yaron ne ya ƙara dawowa. Ki zana zan ubanki ke idan kika sake wallahi tallahi kika bayo lako.
An gama. Yawa.
Wani abu na yafe maka.
To na gode.
Yawa.
Kin ji abin da ya ce. Babu soyayya yanzu, kuɗi su ne. Ki tsaya ki ci arziki ki ba wancan matsiyacin ya tafi. Ni mai rayuwa mai kyau.
Me ka ce masa?
Abin da kike so zan siya miki.
Me ka ce masa?
Matsiyaci ba kore shi akai ba, ki ga korar kare akai masa ba?
Wallahi shi ba matsiyaci ba ne. Ka duba tsakanin kai da shi zaka tantance waye matsiyaci.
To menene? Ke kin ga za ki yi kanki asara. Shi ya san me yake samu fa.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Larai! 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 Larai!
Lafiya ke buga mun ƙofa sai ka ce wanda na ci bashi? Sai ka ce biyan bashi?
Eh, bashi ne amma na girki. Wanke-wanke za ki yi, ki yi shara, ki ɗora mana tuwo. Zan fita zan je nan gidan Malam Hassan in yo barka, kuma zan wuce gidan can in yi ta'aziyya.
Kamar ya ɗora abinci in yi shara in wanke wanke kan ki dawo.
Eh, kamar yadda kika ji na faɗa.
Zaman aure fa nake yi, ba zaman in miki girki in miki wanke wanke in miki shara ba, sai ka ce wata kishiyata da umarni haka.
Ke, da aka auro ki ba aka kawo ki gidan nan ba zuwa za ki yi ki kwance ba. Mu duk wanda zai zauna a gidan nan wallahi sai ya bi.
To ba zan ba. To ai ni a ka'ida, ai ni yaya ki ce, yaya ma ya kamata ki ringa ce mu saboda mijina, ai wan mijinki ne.
Ahab, Wannan su ta shafa. Ni kuma ai uwarki ce. A haifa na haife ki. Ƙwarai. Tunda na haifi kamar ki. Za ki fito ki yi koko sai ranki ya ɓaci.
Ba zan ba, ai ba ni na kashi na yi kisan ba kuma ba ni na haihu ba da zaki je barka ki zauna ki yi mana.
To na rantse da girman Allah yake kuskura. Wallahi na je unguwan nan na dawo baki ba.
To uwata. Barka sai ka ce ni na mutunku ba zan ba kuma zaki je ki da ki zo ki tadda barna a cikin gidan nan. Sai ne kace kace da gidan.
Kai!
Kama da wani ba ta wani idan ka ji wani ba banza ba. Banza ruwa ba na tsami ba, in ba ga da gunjan nono.
Salamu alaikum. Yawwa! Hai!
Yaya daga ina?
Eh, zance na zo wajen Libna.
Libna?
Eh.
Libna kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ka san ta dama?
Ai mun daɗe muna soyayya.
To kai din da wajen waye ne?
A na wajen marigayi mai gari.
To, oh Allah sarki, wanda yas nan ta kai shi.
A na?
Wanda yas ta kai mai gari ko?
A ba dai mai S ba dai.
A mutumin da aka zo aka dinga yawo a garin da aka ce yas ta kai shi.
A ba S ta kashe shi ba.
An ce yas ma ta kama shi, tsakiyar kansa ta kama. Wallahi.
A to ku dai bakin ku ne dai yasa da ya mutu.
A ba dole in san mai gari yaro. Ya garin nan fa shine san na mutu fa, sai da aka yi kwana 3 ana haka kabarinsa. Lokacin gurin da kamfa da aka binne sai kan ne tun a sama. Aka ce to wannan mutumin kansa ba zai shiga ba, aka kirawo injin bohal. Kwana 2 injin bohal ina haƙa kana aka sa aka fafare gurin aka rufe kan.
Dan dakata, wannan ai cin mutunci ne. Ya za na zo zance wajen Libna kuma kana gayan babana an danna kansa an yi waye? Eh?
Kai!
Wannan ai cin mutunci ne.
A'a yaro, a'a yaro, a'a yaro, yaro da ɗan iska kake magana cikakke.
Eh? Ni ma haka.
Kai ma ɗin?
Eh.
Yaro ni fa tun ina goye nake hanya karin sigari. Tun kafin a yayi in na kama ta zuhe na hanye. Tun ina ɗan goye aka kai ni Lagos. Na zauna a Lagos, kaga na yi rayuwa da 'yan daudu a Lagos, na yi daudu da a Lagos. Na yi daudu, bayan na yi daudu, na yi daba, bayan na yi daba, na yi gwangwan, bayan na yi gwangwan, na yi sata, bayan na yi sata, na yi dillanci, bayan dillanci, na yi kawalci, duka ba abin da ban ni a duniya sharri da dadiro ko ba adadi.
Yanzu dai a kira mu ita.
Ba ta nan. Kuma ka san cewa ni ubanta ne, ba ka ji abin da nake so in gaya maka, kanan ubanta ya ubanta ne ko? To ni ubanta ne.
A kira mu ita.
Ba ta nan.
Libna!
Kai! Zan ci ɗelan uwa ka fa a gunnan fa kai. Na fi ka tsiya fa.
Kar ka ƙara zagina.
Zan ƙara zagi ka?
Libna!
Gidan uwarka ne nan?
Kai gidan
A? Zan ci ɗelan uwa ka fa.
Tayi ka kira min Libna.
Ni? Ina zuwa zan ci uwarka.
Suwidi!
Ka so ka uwa ka.
Umma.
Na ji.
Dan Allah dan Annabi ne a taimaka min, dan Allah dan Annabi. A hana kula Binta tsayuwa da kowa, dan gaskiya ina cikin wani hali.
To.
Wallahi ran nan da na ganta tsaye da wani, wallahi Umma baki san me na ji ba. Kirji na nan na ji wallahi ban taba sanin zuciya a nan take ba wallahi sai ran nan. Zuciya nan tana fusga kamar za a cire ta.
To.
Ai sai in mutu, ni na yi alƙawari duk zan dinga ba da kuɗin abincinta, hatta omo da za ta yi amfani da shi ni zan dinga siya. Zan dinga kawo muku kuɗi in duk wata kuke so, in duk kullum da halin da zan shiga ni zan kawo muku.
A to shikenan ai. Ai an gama wannan dama ita ce matsalar. In dai za ka rinka ba da kuɗi, Binta ba za ta ƙara tsaya da kowa ba.
Ba dai kuɗi
Ka ce ka ɗau nauyi sabulu, omo, ci da sha komai.
ba.
A shikenan.
To Umma in dai aka yi min wannan an gama mun komai. Soyayya.
Ai idan dai za ka ba mu kuɗi, har kayanta zan haɗa maka da ita duk ku tafi.
Eh. Ba dai kuɗi ba ne matsala?
Ai ko kuɗin nan su za su hana zuwan wani. Dan dai baka kawo su ba kuwa, to dole ba za ka ga wani.
Ha Umma yanzu fa ni Allah dai wallahi in na mutu zan yi asara da yawa.
Eh, gaskiya za su yi asara ka.
Wallahi umma, ban taɓa sanin girman soyayya haka take ba. Ni yanzu fa kirikiri na ji kawai ni ina so in rayu da ku.
Ko?
Wallahi ai soyayya ta fi ƙarfin komai, umma.
To ka nemo kuɗi. Dan musulkan zamani sai da kuɗi. Ka san an ce wa duniya sai da kwana. Wani ba kwana gidanka ba sai ka wuce.
Shikenan, saboda ina son
zama da mu sai da kuɗi.
Saboda ina son ta, da hanyar da zan bi ni in samu kuɗi don in faranta muku zan kawo muku.
Shikenan, an gama.
Ba dai in na ba da kuɗi za a ban ita ba.
Tun yaushe ba.
Da ɗan kanzo ya yi cikon zo girman diya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji in bariki ta kai har ta.
Daman na zagayo ki ne in ga irin yadda zaman naki yake. Saboda haka ya zaman dai ai lafiya ba wani abu ne, ana dan samun wani abu ko?
Ito baba. Babu laifi idan na ɗan tara kuɗin akwai ɗan Daudu ne, shi ba ɓera ba kuma shi bai kai ɓera ba, ba dama in ajiye kuɗi sai ya ɗauka.
Ɗanwa?
Ɗan Daudu. Ga kuma ita wannan matar ƙanin nasa ta dame ni, ta shiga man hanci da ƙudunduni.
Ke bari ki jin gaya miki, ni ba na kawo ki nan gidan ba ne don ki miƙe kafa. A banza a wofi. San kowa kin wanda ya rasa a gare ki, na aure da ke ne dan ni dan a zo a samu wani abu na aurar da ke.
Kwantan bauna nake masa ai baba.
Ko kwantan zaki kike yi? Kin yi gwagwarmaya da manyan kwari na can, ko kin manta ne? Waɗannan ƙananan ƙwarin zaki tsaya ki har ma su juya ki, ke da kike juya waɗancan? Ke bari ki jin gaya miki, kada in ƙara ganin irin wannan daga yau. Yanzu mai kika samu?
Ito kuɗin cefanen ne dai baba, baya bayarwa da ba yawa ba shi dan abin da aka samu.
Ke yanzu dan Allah dan Annabi, ke kamar ke a nan gidan yanzu dan wannan kuɗi wai ki ce wai dan abin da kika samu kenan.
Tsohon da kai.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Insecurity is the most disturbing problem within our societies. And our security operatives are doing their possible best to tackle the problems.
Ko sun saya ko ba su saya ba, tilas ba lallai ba, gobe a gun kiɗan nan kar ku bari a tashi lafiya, ku yanka mun takuye.
Duk wani yaro da aka samu in dai yaron kada ne kawai ya faɗi.
Dubishin ɗin Marhaba Sinima, over!
Still in work, I'll call you back.
So nake na kama su cikin ruwan sanyi.
I'm telling you, ki ba a hankali, ki shiru da bakin ki. In kuma ba haka ba wallahi I'm telling you, ina ga miki sunan ki muciciya.
Kisa!
I'm telling you fa.
To ya aka yi ne kada?
Mara kunya ina jin ka.
Mai gida! Ka bar mu mu cinye shi mana.
A takuye, gatan uwarka takuye. Na sa aka shi ka.
Yana riƙe ma ba.
Za mu haɗa a gidan kiɗa.
Da sai na ba wa ƙasa ajiyar ka.
Wallahi sai ranki ya ɓaci.
Na gagara kawo ƙarshen ƙanƙanin abin da ke addabar yankina, which is very wrong. A matsayina a ce akwai wani tsiraren 'yan ta'adda wanda suke damun yankina. Mun gagara magance su. Idan mun fita ta nan su zalle mana, in mun fita ta nan su zalle mana. Mu ne nan a gaba da 'yan ta'adda, ba su ba ne a gaba da mu. I cannot tolerate it.
Daban-daban, daban-daban.
Mazaje suka zo da makamai har makaranta na.
To wallahi ba za mu ƙyale su.
Dan daba ne fa.
Kowanne ɗan iska ne.
Ba zai yiwu ba, mu ba za mu ɗau wannan ba.
Screenplay Ismail Aliyu Mujaddadi. Executive Producer SYA Multimedia. Co-producer Abba Stephen SYA and Ismail Muhammad Engineer.
Baka ki kai ganganci.
Produced by Yusuf Magaria. Assistant Director Jibrin Alaikum Jaji. Story and directed by the wonderful director Shamsiyan Ali. Daban-daban, daban-daban.
Ke na miki kama da irin wanda zaki wa irin wannan kiran?
Mu ci gaba da yin labarin shi. Maganan yana hannun kwamishina.
Ai ba za a turo a zuwa kira ni. Kilishi ƙaryar wuta yake. Ka tane.
Daban-daban, daban-daban. Daban-daban, daban-daban.
Dole.
Ne a kawo ƙarshen wannan al'amari. Kuma na rantse da Allah, duk mutumin da aka kama shi da wannan ɗanyen aiki na cin amanar ƙasa, na cin amanar hukuma, na cin amanar rigar ɗan sanda, wallahi Allah sai an rataye shi, domin ya kasance ɗaya daga cikin munafukai.
It comes to you on YouTube site SYA Hausa 24 TV every Wednesday in a week.
Yanzu saboda ba ku da mutunci, ba so kuke ku ga ina kwanciya lafiya lau ba. Yanzu abin da kika yi min, kina ganin kin kyauta? In ɗauki kuɗi na masu kyau in bayar a siyo min tabarma domin in rinka ɗan hutawa ga zafi yayi, shine za ku siyo min tsinanniyar tabarma? Wannan tsinanniyar tabarmar har ta zo ta mutu. To billahi allazi la ilaha illa huwa, biya na zaki.
A'a, a'a, dakata, ni ba ni na siya ba, ga wanda ya siya, ba ni na je na sai tabarman ba, ga wanda ya je ya sayo.
Kai, yanzu kai kuɗin nawa da aka ɗauka ka siyo min tabarma aka baka, shine ka siyo min wannan tsinanniyar tabarmar? Saboda ba mutunci ne da kai ba? A ina ma ka siyo min tabarmar nan ne?
A wani kamfani na je na siyo ta, ni bana ganewa, yana da hoton samuwar ɗin jaki haka.
A jaki? Yanzu kai za ka siyo min tabarma mai aminci, shine za ka ga hoton jaki ka siyo min tabarma? To billahi lazi ba zan haƙura ba, na rantse da Allah na baki zan jibga ma. Na rantse da Allah na jibga maka baki.
A'a baba, dakata. Kar kai masa baki, shi ma rashin sani ne yasa yi ma haka. Da ya je rumbu ya sai ma tabarma, da duk haka bata kasance ba.
Yanzu kina nufin wannan tabarmar ta hannunki ita ce tabarmar rumbu din?
Ƙwarai da gaske baba, domin kuwa ta kai wata 5 nima a hannuna, kaga ba abin da ta yi.
Wata 5? To wannan da kika gani, wannan tsinanniyar, ita kuma watan ta ɗaya ma har ta lalace saboda cuta.
Baba, ai rumbu ba ɓoyayyen waje ba ne. Da ka je da kanka ka siyo, da ka huce takaici.
Lallai kuwa.
Ko kuma a wajen dilolinsu, duk inda ka je za ka samu tabarmar rumbu a sauƙaƙe.
Eh, haka ne wallahi.
Baba, tabarmar rumbu fa ake magana. Aminci na gaske, ga ƙarko ga inganci.
Ni kaina na gama shaida daga kalamanki, in dai magana ake ta tabarma da inganci, to in dai ba kamfanin rumbu ba, an tafi bulayi. Haka ne. In gani, in gani. Ka ji aminci. Ka ji aminci. Kana riƙe tabarmar kamfanin rumbu, kana riƙewa za ka san akwai aminci wallahi. Kamfanin rumbu ɗaya tamkar da dubu duk faɗin Najeriya. In dai magana ke ta tabarma, ka kwanta a tabarma ka ji kamar ka kwanta a katifa.
To baba, daga yau kamfanin rumbu zan ringa zuwa na siyo maka wannan tabarma.
Tunda ni gurgu ne ni ko ban san ina zan je in siyo tabarma ba. Ban ni da na baka kuɗin ka sayan mai jaki ba cuta ta kai ba?
Mai gida, in dai tabarma ce duk faɗin Najeriya babu kamar rumbu.
Ayyara ye rumbu, ayyara ye rumbu, yara ye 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 rumbu.
Wai me yake damun ka ne?
Ka riga ka san fa me yake damuna.
Wai agolan wajen ka?
To ina da matsalar ta wuce shi ne?
Agolan Tage. Kamfanin Tage Entertainment ke gabatar muku da wannan shahararren shiri mai suna Agolan Tage.
Agolan Tage karfan kafa ya birin wasa, hawa gangare mai wayan da bai kasa zillewa.
This is my palace, nan gidana ne.
Amma da za mu tafi mun rufe gidan nan kuwa?
Ba mu rufe ba, buɗe yake.
Duk dalilin da ya saka saurayi auren gyatuma, to tabbas ba zai wuce cimma buri ba.
Wannan auren nan kawai dai na yi shi ne dai, ni dai ga na ango.
Za ka iya tura matarka unguwa?
Yau kuma tun asuba na caji. Na yi mafarkin sai na ga sama da mutum 7,000 sun sake biyo ni a guje kwa da wuka. Ke ya kamata in zo in samu in tura tsangayar mato ki karɓo min magunguna a zo a haɗa min in sha. Yanzu tare za ku je. Kar ku yi sauri, ku ba a hankali. Mace ta yi sauri sai a samu matsala. Da yaron nan da uwarsa na saita musu hanya sun tafi unguwa. Ko a ɗakin ka, ka ɗan raba mana wani guri dan Allah in samu.
Wacce zan haɗa ka da ita yanzu 'yar hannu ce.
Kasa nayo daga sama nayo kifin dawon.
Ya rikirkita shi, ya sabota shi, sannan ya hana shi cimma wannan buri nasa. Shin ya kamata ya yi da shi? Duk a cikin shirin
Agolan Tage, Agolan Tage.
Masoyina take.
Allah ka Dan girman Adam Muhammadu Rasulullah ka taimake.
Ni kai nake so.
Wala!
Shiryawa Suleiman Mikel, ba da umarnin shirin Ayatullahi Tage. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a duk ranar Alhamis a tashar Dan Momi TV da ke kan YouTube channel. Ku dai ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Domin sanar da ku da zarar an samu ku wannan ƙayataccen shiri. Agolan Tage na nan tafe.